Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar leƙen asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. A ɓangaren su Miswar, Hisham ne yake wanke masa kafarsa da alama alwala ce yake yi masa, yayin da shi kuma Miswar ɗin yake ɗan ƙara cikin kwaɓe fuska yake faɗin, kai a hankali mana Hisham, gaskiya abokina abinka ya fara yawa. Wannan raki haka sai ka ce mace, a hankali nake yi maka fa, amma duk da haka sai ka yi raki, anya ko za ka iya zuwa aikin sojan nan? Kai ina, ban ga alama ba samsam. Ya ƙarashe maganar yana gimtse dariyarsa ganin kallon da Miswar ke yi masa. Ai jarumta daban, haka ma zafin ciwo daban Hisham. Ni kaina ina mamakin yadda nake rakin nan, sai dai duk yadda nake ƙoƙarin ganin na daure abin ya ci tara. Hisham, ina ji a jikina kamar ba zan sake taka wannan kafar ba. Subhanallah, ka daina cewa haka abokina. Insha Allahu za ka warke ka ci gaba da tafiyar ka lafiya kamar baya. Mutum nawa ne suka samu jarrabawa irin haka, amma sai kaga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Ya ce saurin katse shi Hisham ya ce, abokina, kana da imani kuma kana da ilimin Islama. Hakan na nufin kenan ka san hukuncin mai yin katsalandan a cikin sha'anin Ubangiji. Ka san shi ne mai yin yanda ya so a duk lokacin da ya so, don haka ka fawwala wa Allah komai. Kai Miswar ya gyaɗa cike da gamsuwa da kalaman Hisham tare da zuba masa idanuwansa yana kallon yadda yake wanke masa kafafuwan nasa cike da taka tsantsan don kawai kar ya ji ciwo. Tabbas ya sani Hisham wani bangon dafawa ne a cikin rayuwarsa. Idan har ya faɗi babu ko shakka zai iya shiga gararin rayuwa wanda ya fi na baya muni. Ka gabatar da sallah. Hisham ya katse masa tunanin da yake yi. Bai ce komai ba, yayi haramar gabatar da sallar la'asar wadda aka kira, yayin da Hisham ya ɗauke robar da butar da ya yi wa Miswar alwala ya zubar da ruwan robar a can wurin magudanar ruwa. Hashimu, zo ka ɗauki abincinku. Inna da ke cikin ɗan matsakaicin kicin ɗinsu tana kwashe abinci ta faɗa masa. Inna, bari mu yi sallah tukunna. To shikenan. Inna ta amsa masa, daga haka ya fara gabatar da alwalar shi ma, yana kammalawa ya fice daga gidan domin zuwa masallaci. Mejo Khalil ne a zaune a cikin wani tafkeken falo, a zahiri idanuwansa akan katuwar TV plasma ɗin da ke cikin ɗakin suke, amma a baɗini sam hankalinsa baya ga TV, ya yi nisa sosai cikin nazari da tunani. Khalil, wai me yake damun ka ne? Sam na kasa gane kanka. Sannan me ya hana ka zuwa wurin aiki a yau? Wata kyakkyawar mace ce ta tambaye shi tana zama a gefensa. Sai dai ko kaɗan bai ma san da wanzuwarta a wurin ba. Khalil, ta kira sunansa da ƙarfi tana dafa kafaɗarsa. Firgigit ya dawo cikin hayyacinsa tare da juyowa ya kalle ta sannan ya ce, Ammi, Khalil, tunanin me kake yi ne haka? Ina ta magana tun ɗazu amma baka san ina yi ba. Saurin gayyato murmushi yayi akan fuskarsa ya ce, kai Ammi, ni kamar wani nauyi ne a kaina da zan dinga zaman tunani. Gashi nan kuwa kana yi, wai me yake damun ka ne? Gabaki ɗaya ka canja 'yan kwanakin nan. Hannuwanta ya riko har lokacin murmushi bai gama gushewa akan fuskarsa ba. Wacce ta yi wani fayau da ita, tarin damuwa ta bayyana a cikinta. Ya ce, Ammi, babu abin da ke damuna. Kawai stress ɗin wurin aikinmu ne, kowace rana da kalar tata wahalar. Kin san yanzu kuma muna kan bincike akan kashe Alhaji Mashi da aka yi. Kai ta gyaɗa tare da faɗin, to amma me yasa baka fita wurin aiki ba a yau? Duk yana daga cikin binciken da muke yi ne. Yanzu ma nake shirin fita zuwa gidan Alhaji Mashi ɗin da akwai tambayoyin da zan yi wa iyalansa. Tana ƙoƙarin sake magana, idanuwanta suka sauka akan warmers ɗin da ke ajiye akan dining. Sai ta ga suna nan kamar yadda ta ajiye su tun safe. Na shiga uku. Khalil, kana nufin baka yi breakfast ba har yanzu? Ammi, kina mai da ni wani yaro fa. Sau nawa na fita aiki ban ci abinci ba da zaki damu akan yau ban yi breakfast ba. Na ƙoshi ne kawai. Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da faɗin, ni zan fita Ammi, a taya mu da addu'a. Cike da damuwa da kuma ƙaunar yaron nata ta ce, shikenan, Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Ya ce, amin Amina. Ya amsa yana mata murmushi sannan ya sa kai ya fice daga falon. Yana driving yana tunanin abin da ke damunsa tun sanda Kozim ta bar hukumar su yake jin kansa gashi nan dai. To me hakan yake nufi? Me yasa zan damu da wata Kozim can? Me yasa nake yawan tunanin ta ne wai? Ya jiro wa kansa waɗannan tambayoyin saboda ka tsane ta, wata zuciyar ta bashi amsa. Wani guntun murmushi ya saki tare da saurin girgiza kansa alamar gamsuwa da zancen zuciyar tasa. Sannan ya ce, ƙwarai kuwa na tsane ta. A can Albarka Road kuwa tun daga farkon shigowa layin motocin 'yan gaisuwa ne jere a kan titi har zuwa gaban arnan gidan Alhaji Mashi, tamkar ana wani taron siyasa duk da kuwa yamma ta yi. Sai dai wannan ba abin mamaki ba ne ga dukkan wani wanda ya san ainihin wane ne mamacin, wato Alhaji Aminu Mashi, babban ɗan siyasa ne kuma hamshakin mai kuɗi wanda sunansa Ya zaga ta ko'ina a cikin ƙasar Sarbik har ma da wasu ƙasashen ƙetare. Domin mutum ne mai alkhairi da taimakon talakawa, wanda a yammacin jiya Lahadi ne aka kashe shi a hanyarsa ta zuwa wani ɗan ƙauye da ke cikin FCT Funade. Wasu 'yan bindiga daɗi da ba a san ko su wane ne ba suka kawo masa farmaki. Kamun a yi wata wata har sun buɗe masa wuta, inda a take shi da mutum biyu daga cikin 'yan rakiyarsa suka amsa kiran mahaliccinsu. Sauran abokanan tafiyar tasa kuwa suna kwance a gadajen asibiti. Hakika mutuwarsa ta girgiza miliyoyin mutane, don ba iyalansa kawai suka yi rashi ba, har da sauran al'ummar ƙasar Sarbik. A halin yanzu dai tuni aka ba wa ɗaruruwan jami'an tsaro damar shiga da fita domin ganin an binciko waɗanda suka kashe shi, wanda hakan ya sa kowace hukuma da ke ƙasar ta Sarbik take ta fafutukar ganin ta yi nasarar binciko waɗanda suka yi wannan ta'asar. Bayan wata mota Khalil ya yi fakin motarsa, sannan ya buɗe ƙofa ya fito waje, yana watsa wa motocin da ke a jere a wurin wani irin kallo tare da ya matsa fuska yana taɓe baki kamar ya ga wani abun ƙazanta. Cike da ƙasaita ya fara tafiya yana haɗe rai kamar wani boss. Da haka har ya iso bakin gate ɗin gidan Alhaji Mashi da wasu securities guda uku ke zaune, sai dai babu uniform a jikinsu. Farar riguna ne da jeans, hakan zai sa ka ɗauka masu gadi ne. Malam Sayyina, ɗaya daga cikin securities ɗin ya tambayi Khalil tare da isowa inda yake, ganin yana ƙoƙarin kutsa kansa ciki ta ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan ba tare da ya tsaya sun tantance shi ba, kamar yadda aka ba su umarni su yi ga dukkan wanda zai shiga gidan wurin gaisuwa saboda tabbatar da tsaro na musamman. A gadarance Khalil ya ɗan waigo tare da watsa masa wani wulakantaccen kallo, sannan ya juya da zummar shiga gidan, sai dai tuni ya dawo da baya sakamakon finciko shi da security ɗin yayi da baya. Wani irin shashanci ne wannan? Khalil ya faɗa da ƙarfi yana watsa tajararrun idanuwansa cikin na security ɗin. Ni zaka taɓa da ƙazamin hannunka mai tarin datti? Ka kuwa san ko ni waye? Ya tambayi security ɗin cikin muryar da ke ɗauke da zallar ɓacin rai da masifa tare da pointing kansa da yatsansa. Ido a tsaitsaye security ya ce, "To hell with you and your personality. Ni kake faɗawa haka?" Khalil ya sake tambayarsa cike da shock. Imagine yau shi gate man yake wulakantawa haka? Lallai dole ne ya koya masa hankali. Au, ashe ka ji, to ina so yanzu ma ka sake buɗe kunnuwanka da kyau domin ka ji me zan faɗa maka. Babu wanda ya isa ya shiga cikin gidan nan ba tare da mun tantance shi ba, ko da kuwa 'ya'yan gidan ne. Nan da nan Khalil ya ɗauke shi da wani lafiyayyen mari. Hakan ya sa bai samu damar ƙarasa maganar da yake yi ba. Kankace mai shi ma security ɗin ya ɗauke Khalil da wani wawan mari wanda ya fi wanda ya yi masa, don har sai da Khalil ya yi baya kamar zai faɗi. Sai dai tuni security ya ciyo kwalar rigarsa ta gaba tare da sake ɗauke ɗaya kuncin da wani lafiyayyen mari, sannan ya ce, "Waye kai da har zaka mare ni?" Ho ho ho, ina wuta Khalil ya sa kansa cikin wani irin yanayi mai wuyar tantancewa, ya shaƙo wuyan security nan tare da saurin fiddo ƙaramar bindigarsa daga cikin aljihun wandonsa, yana shirin harbin security ɗin da ita, sai dai bai samu nasarar aikata hakan ba, dan tuni sauran securities ɗin suka rarrike shi tare da fusge bindigar daga hannunsa, sannan suka fara kiciniyar ƙwatar ɗan uwansu daga shakar da ya yi masa. Wallahi kowaye ubanka a cikin ƙasar Sarbik sai na kashe ka, kuma na kashe banza, babu abin da ka isa ka yi. Dan uwarka ni zaka mara? Khalil ya faɗa cikin muryar da ɓacin rai ya kanannaɗe ta, don kofi ta ba ta yi sosai, cike da jin haushin abin da Khalil ya aikata da kuma maganganun da yake yi, sauran securities ɗin suka rufe shi da duka ta ko'ina har sai da suka kai shi ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci gaban gidan ya cika da mutanen da suka zo gaisuwa da kuma 'yan unguwar. Da ƙyar dai aka ƙwaci Khalil daga hannunsu, ganin yadda suke jibgarsa kamar za su aika shi lahira. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ba za ka sake maimaitawa ba, don tuni suka sauya masa kamannin halittar kyakkyawar fuskarsa. Me yake faruwa ne? Wani babban mutum ya tambayi securities ɗin, inda ba ɓata lokaci suka yi masa bayanin komai. Kai ya ɗan girgiza bayan ya gama sauraron bayanin nasu, kana ya maida dubansa kan Khalil da ke riƙe da hannun wasu mutum biyu, gefen bakinsa sai fitar da jini yake yi. Ƙarasawa wurinsa ya yi tare da faɗin, "Waye kai?" Duk da Khalil yana cikin mawuyacin hali a lokacin, amma hakan bai rage ko ɗaya daga cikin kangararrun halayensa ba. Yana wa mutumin wani ɗan iskan kallo ya ce, "Mejo Khalil Sama'ila Kobo by name. Akwai wani abin da kake son ji bayan wannan?" Ɗan guntun murmushi mutumin ya ce, "No wonder, ai dama barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ko kaɗan ban ga laifinka ba don ka yi wannan haukan, saboda halin ubanka ne ka kwaso, na rashin mutunci da rashin sanin darajar ɗan adam. Me kake faɗa? Wallahi ka kiyaye harshenka, don ba zan lamunci cin mutunci daga gurin kowane shege ba." Khalil ya faɗa yana jifan mutumin da wani kallo, ji yake tamkar ya rufe shi da duka, sai dai ba shi da kuzarin aikata hakan, don ko ina na jikinsa ciwo.
Yake masa. Cikin ɓacin rai mutumin ya ce, "Na lura baka da isasshen ilimi, hakan yasa ka zo zaka tada mana tarzoma a lokacin da muke cikin jimamin mutuwar bawan Allah. To ba zai yiwu ba, na baka nan da mintuna 5 ka san inda dare yayi maka. Idan ba haka ba wallahi tsab zan biya maƙudan kuɗaɗe a kakkarya min kai a watsar akan hanya." Zuciyar Khalil har wani tsinkewa take tsabar jin zafi da raɗin kalaman mutumin. Lallai yau an gama da shi, yanzu shi Mejo Khalil ɗan gidan Sama'ila Kobo shi ake faɗa ma waɗannan munanan kalaman. Wallahi kai ma sai ka yi nadamar furta waɗannan kalamai a gare ni. Kai har kana da kuɗaɗen da zaka biya wasu mutane su taɓa ni? Rubbish, billahi lazi baka ci bilis ba, zan yi lokacinka. Tsohon ɗan iska kawai. Wa ya sani ma ko kai ka biya kuɗin aka kashe Alhaji Aminu Mashin, don haka dole bincike ya biyo ta kanka. Sai na ga wa zai kai labari tsakanin ni da kai. Yana gama faɗin haka ya furzar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa, tare da fusgewa daga riƙon da aka yi masa, ya isa wurin securities ɗin yana mai faɗin, "Ku bani bindiga ta tunda ba iyayenku ba ne suka siya." Karnuka kawai matsiyatan banza da wofi. Wannan karan ma sun yi niyyar sake rufe shi da wani dukan, sai dai tuni aka dakatar da su, amma sun ce ba za su bashi bindigar ba. Dole ne ya fuskanci hukuncin aikata abin da ya yi. Ku riƙe bindigar kun ji, da kanku za ku kawo min ita ina zaune a cikin ofis ɗina. Yana gama faɗin haka ya juya a fusace ya nufi hanyar zuwa wurin motarsa, inda mutanen da ke wurin suka bi shi da kallon mamaki da al'ajabi. Abin da Khalil bai sani ba shine tuni 'yan jarida suka shiga ɗaukar dukkan wani motsinsa suna yaɗa wa al'umma, inda kowa ya shiga Allah wadaran halinsa. A daddafe ya isa wurin motarsa tare da buɗewa ya shiga. Tada motar yayi tare da yin reverse, kana ya bar unguwar a tsiyace. Kai da ganin yadda yake tuƙin kasan akwai ganganci da zallar izgili a cikinsa. Da tsarin Allah tare da kariyarsa ya isa gida lafiya, tamkar wani mahaukaci haka ya shigo a tsiyace cikin farfajiyar gidan nasu. Tun a tsakiyar harabar gidan ya yi fakin motarsa tare da ficewa ya nufi hanyar zuwa part ɗinsa. A ɓangaren Kuzim kuwa, tun ƙarfe 5 na yammaci ta baro MCTV. Sai da ta biya wani tsadaddan restaurant ta siyo abubuwan buɗe baki don dama yau da azumi ta tashi. Ana gab da kiran salar magariba sai mata iso gidan da kayan buɗe bakin da momi ta haɗa wa Kuzim. Sai dai bata tsaya ba ta wuce asibiti don suna da operation. Misalin ƙarfe 7:30 tana zaune a tsakiyar gadonta tana kallon system ɗinta yayin da wayar ta ke makale a kunne tana waya. Jikinta sanye da wata black and white polo shirt mai guntayen hannuwa, ba ƙaramin amsar farar fatan jikinta ta yi ba. Sai wani blue jeans da ta sanya. GCBMZ private jet ne Bilal. Sai dai abin tambaya a nan shine me yasa yake nuna sai an sanya code, kenan akwai wani boyayyen abu? Sannan ko shakka babu jirgin mallakin Zubairu Naira ne idan har kai la'akari da maganar mutanen nan. Kuzim ta faɗa tana ci gaba da kallon hotunan wasu jirage da suka bayyana a cikin system ɗin. Tabbas zancen ki gaskiya ne Kuzim, da sannu za mu gano bakin zaren. Yanzu akwai buƙatar ki yi amfani da na'urar Zoom 360 domin bincike akan wane ne Alhaji Zubairu Naira da kuma numbers ɗin da na tura miki saboda mu tabbatar idan har nasa ne. Bilal, MCTV ɗin nan ba ƙaramin wuri ba ne, suna da na'urorin hangen nesa na ban mamaki. Ta ya kake tsammanin zan yi bincike a cikin Zoom 360 ba tare da an gane ni ba? Wata nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, to yanzu ya kenan, ko mu kira Biji Atiku domin ƙarin haske. Dan shiru Kuzim ta yi na wasu 'yan sakanni sanan ta ce, ba buƙatar hakan, zan yi amfani da invisible microspy camera a jikin ɗan kunne na. Kaga sai in yi connecting ɗinta da Zoom 360 ɗin, idan na dawo gida sai na yi bincike hankali kwance. Yes, hakan ma yayi. Gaskiya Kuzim kina da zurfin tunani. Murmushi ta yi tare da faɗin, kafi ni Bilal, wane ni da zan fiki. Sun ɗan jima suna tattaunawa kana suka yi sallama. A lokacin ne kuma kiran Mr. Salami ya shigo wayarta, sai dai ko bi ta kansa bata yi ba ta ci gaba da danne-danne a system ɗinta. Sai daga baya ta miƙe ta koma falo domin ta ci abinci. Don ko da aka sha ruwa, fruit kawai ta sha sai kuma soft drink. Jin an fara kiran sallar isha'i ya sanya ta miƙewa ta koma ɗaki. Kai tsaye ban ɗaki ta wuce domin ta ɗauro alwala. Washe gari a wurin aiki, Biji Atiku ne cikin tsananin ɓacin rai yana kallon Khalil da ke zaune akan kujera ya sauke kansa a ƙasa. Ya ce, wannan wani irin shirme ne ka aikata haka Mejo Khalil, gaskiya ka bani kunya dan ban taɓa tunanin za ka iya aikata haka ba. Ganin bai ce komai ba ya sa ya nuna katuwar TV plasma ɗin da ke manne a ofis ɗinsa yana mai ci gaba da faɗin, dubi yadda ka zubar mana da kima da mutuncin hukuma a idon duniya. Tun jiya kowace tasha ka kamo kai ake nunowa, shin baka san 'yan jarida Da suke zaman jira ba kenan? Ta yama mutumin da aka tura wuri domin gudanar da binciken sirri ya zo ya aikata wannan shirman? Hakan da kai ya tabbatar wa da duniya cewa baka san aikinka ba kenan. Yau ga ranar Kozim, na tabbatar da ita ce da tunita ya isa ka yallaɓai. Khalil da ya kasa danne ɓacin ransa ya faɗa da ƙarfi, hakan ya sa Biji Atiku Tanko ya haɗe sauran maganganunsa, ya saki baki yana kallonsa cike da mugun mamaki. Cikin ƙunar rai ya miƙe tare da faɗin, ba zai yiwu a nemi wulaƙanta ni ba in ƙyale don kawai wani banzan aikin DSS. Biji, ka san waye ubana a ƙasar nan, ka kuma san ya tara dukiyar da har in mutu ba zan iya ƙarar da ita ba. Kenan hakan na nufin ba talauci ne ya kawo ni aiki a hukumar ku ba. To tunda ka tabbatar da hakan, ya kamata ka tausasa kalamanka a kaina. Sannan kar ka sake haɗa daraja ta da mace, dan na fi ƙarfin in haɗa kafaɗa da ita wallahi. Mejo Khalil, har rashin mutuncin naka ya kai ka yi sa'in sa da Biji Atiku? Kanal Bala 'yan Bala da ya shigo ofis ɗin ya faɗa yana kallon Khalil cike da mamaki. An yi sa'in sar da shi, ubana ne shi da zan ƙyale shi, aikin banza kawai. Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar ficewa daga ofis ɗin yayin da suka bi shi da kallon mamaki da al'ajabi. Ka yi haƙuri sa, Kanal Bala 'yan Bala ya faɗa. Zama Biji Atiku ya akan kujera yana jinjina kansa sannan ya ce, dole ya fuskanci hukunci ta hanyar dakatarwa na tsawon wani lokaci. Ina buƙatar a tara general meeting ɗin gaggawa yanzu yanzun nan. Okay sa, Kanal Bala 'yan Bala ya saurin faɗa tare da ƙamewa ya yi masa salut sannan ya juyo da sauri ya fice daga ofis ɗin. Mejo Khalil yana barin ofis ɗin Biji Atiku Tanko kai tsaye ofis ɗinsa ya wuce ransa a matuƙar ɓace. Zama yayi akan kujerarsa tare da lumshe idanuwansa, shi kaɗai ya san me yake ji a ransa. Wata waƙar Indiya ce ta fara tashi a cikin wayarsa alamar shigowar kira. Amma ko kaɗan bai damu ba, balle har ya yi yunƙurin ɗaga kiran, duk kuwa da waƙar da ta daɗe da sanar da shi mai kiran nasa wato mahaifiyarsa ce, wacce tun jiya bai yarda sun haɗu da ita ba. Ya san yanzu haka tana can cikin tarin damuwa da tashin hankali, don kuwa ko tantama baya yi, labarin abin da ya faru jiya ya daɗe da raskarta, ko da bata gani da idanuwanta ba a gidan talabijin, dole sai an samu munafukan da za su sanar da ita. Baya da fargaba akan dadinsa don baya ƙasan, ya san shi da wuya labarin ya yi saurin isa gare shi, saboda yana tabbacin tashin hankali ba zai ba Ammi damar kiran daɗin nasu ta sanar da shi ba. Yana jin kiran ya yanke ya buɗe idanuwansa tare da saurin ciro wayar daga cikin aljihunsa ya kashe ta gabaki ɗaya. Kana a hankali ya farta, ba da amsar tarin tambayoyinki a halin yanzu Amina. Cikin ƙanƙanin lokaci jami'an hukumar masu ɗan matsayi suka hallara a General Meeting Hall sakamakon sanarwar da suka samu akan mitin ɗin gaggawa, wanda ko ba a faɗa musu ba sun san ba zai wuce issue akan Mejo Khalil ba. Nan suka shiga tattauna al'amarin a tsakaninsu kafin manyan su su ƙarasu. Shigowar su Biji Atiku Tanko tare da sauran manyan jigajigan hukumar cikin hall ɗin ya sanya suka yi tsit, cike da girmamawa suka miƙe tsaye suna sara musu tare da ɗan ƙamewa a wuri ɗaya. Kowa ya sha jinin jikinsa sai da su Biji suka zazzauna kana su ma suka zauna. Ganin babu Mejo Khalil a cikin mahalarta mitin ɗin ya sanya Biji Atiku bawa Kanal Bala 'yan Bala umarnin kiransa a waya. Da hanzari yayi saurin wayar da ke cikin hall ɗin tare da danna masa kira kamar yadda aka umarce shi. Wani dogon tsaki Khalil ya ja lokacin da London ɗin ofis ɗin ta hau ƙara babu ƙaƙƙautawa. Sake mai da idanuwansa ya lumshe yana ci gaba da jujjuyawa akan kujera tare da ci gaba da saƙa abubuwa da dama a cikin ransa. Kiran na yankewa wani ya sake shigowa amma haka ya ƙi kula shi. Sa bai ɗaga kiran ba fa. Kanal Bala 'yan Bala ya faɗa yana kallon Biji Atiku Tanko wanda ya tamke fuskar nan tasa fiye da kullum, dan kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin ɓacin rai mai tsanani. Tsabar takaici kasa cewa komai yayi, ɗan murmushi LG Aliyu Iko yayi. Ganin yadda Biji ke ta cika yana batsewa kamar zai yi bindiga. Matsayinsa yana gaban na Biji Atiku nesa ba kusa ba, amma idan Biji yana wani abun sai ka ɗauka shi ne sama da LG Aliyu Iko, dan shi mutum ne mai sauƙin kai da haƙuri. Wai me yake damun Mejo Khalil ne? LG Aliyu ya tambaya yana ɗan jinjina kansa. Tsabar rashin mutunci ne da rashin sanin darajar na gaba da shi, don haka na riga da na yanke hukuncin dakatar da shi har na tsawon watanni 3. Idan ko bai yi saranda ba, to tabbas kora ce za ta biyo daga baya. Dama darajar Kanal MI Sani yake ci, yanzu kuma ya kai ni makwara, ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba wallahi. Biji Atiku a mugun hasala ya faɗi hakan, kana ya shiga rubuce-rubuce a cikin wata takarda da ke ajiya a gabansa. Babu wanda ya sake yunƙurin yin magana a cikin hall ɗin, sai dai da yawansu sun ji daɗin hukuncin da Biji Atiku ya yanke wa Khalil, saboda kowa halinsa ya ishe shi.
Sai kalilan ne da suke bayansa suka nuna rashin jin daɗinsa akan fuskokinsu, amma babu yanda za su yi tunda bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Kaftin Oleja Uche, Biji Atiku ya faɗa bayan ya gama rubutun da yake akan takardar. Da sauri wani arne ya miƙe ya ce, "Yes sir," tare da saurin isa wurinsa ya ƙame, yana mai jiran umarninsa. Takardar Biji ya miƙo masa tare da faɗin, "Quickly deliver this letter to Major Khalil. Kuma ka faɗa masa cewa ya yi gaggawar barin nan in less than 10 minutes." "Okay sir," Captain Uche ya sake faɗa, sannan ya karɓi takardar tare da juyawa ya nufi hanyar ficewa daga meeting hall ɗin, inda su kuma suka fara tattauna abin da ya tara su. Tura ƙofar da Captain Uche ya yi ya sanya Khalil buɗe idanuwansa yana mai binsa da wani shegen kallo. "Me ya kawo ka ofis ɗina?" Ya tambaye shi a fusace. Cikin rashin tsoro Captain Uche ya sanar da shi dalilin zuwansa tare da miƙa masa takardar, sannan ya sake jaddada masa umarnin Biji akan kafin cikar mintuna 10 ya bar cikin hukumar. Kin karɓar takardar Khalil ya ci gaba da bin Uche da wani ɗan iskan kallo. Ganin haka yasa ya ajiye masa takardar akan tebur ɗinsa tare da juyawa ya fice daga ofis ɗin. Saurin miƙewa Khalil ya yi daga zaunen da yake tare da kaiwa iska naushi ya ce, "Har ni za a wulaƙanta, ni za a dakatar daga aiki, wallahi sai na tabbatar na wanzar da tashin hankali a cikin wannan hukuma. Zan nuna muku ba a gayyatar shege wurin shegantaka, mu zuba ni da ku magani." Yana gama faɗin haka ya ɗauki takardar tare da yayyaga ta ya watsar a ƙasa, sannan ya yi saurin ficewa daga ofis ɗin yana mai sake cin alwashi a ransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan